Assalamu alaikum ma'abota bibiyan wannan tasha na Arewa TikTokers. Tashan da muke kawo muku labarai akan abubuwan da ake toyawa a cikin masana'antar shirya fina-finai na Kannywood. Shin da gaske ne Hauwa Ayawa, wanda aka saninta da Azima a cikin shirin Gidan Badamasi, za ta auri jarumi Umar Gombe? A 'yan kwanakin nan waɗannan hotunan na pre-wedding pictures sun karaɗe dandalin sada zumunta. Wanda mu ma a wannan tasha na Arewa TikTokers mun kawo muku labarin cewa jaruma Hauwa Ayawa za ta auri jarumi Umar Gombe. Dalilin ko da ya sa muka wannan labari a tasha namu na Arewa TikTokers shine Darakto Falalu A. Ɗorayi ya wallafa a shafin shi na Instagram. Falalu A. Ɗorayi ya rubuta "Congratulations, za a ɗaura auren Hauwa Ayawa da kuma Umar Gombe ranar 6 ga watan Oktoba." Bayan Darakto Falalu A. Ɗorayi ya wallafa wannan hotunan, wasu ma daga cikin jaruman masana'antar shirya fina-finai na Kannywood sun ta wallafa waɗannan hotuna. Hakan ne ya sa mu ɗauka cewa jaruman aure za su yi da gaske. To gaskiyar magana dai, Falalu A. Ɗorayi kawai ya so ya ja ra'ayin jama'a ne. Wannan auren na jaruma Hauwa Ayawa da kuma Umar Gombe ba wai a gaske ba ne za a yi wannan auren. Wannan auren dai za a yi shi ne a cikin shirin Gidan Badamasi. Dama Falalu A. Ɗorayi ya bayyana cewa ranar 6 ga watan Oktoba za a yi wannan auren. To dama kuma ranar 6 ga wata za a dawo a ci gaba da haska shirin Gidan Badamasi a tashan Arewa 24. To wannan dai shine gaskiyar magana akan waɗannan hotunan da ake yaɗawa. Maganar auren da ake ce jaruman za su yi ba gaskiya ba ne, kawai dai duk a cikin shiri ne. To muna roƙon Allah da nuna mana lokacin da za a dawo a ci gaba da haska shirin na Gidan Badamasi, domin mu ga irin cakwakiyan da shirin zai ƙunsa. To mun gode, idan bidiyon ya burge ka muna roƙon da ka danna mai like domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa.